Ɗan majalisar tarayya Tijjani Abdulkadir Jobe ya gargaɗi gwamna Abba Kabir Yusuf kan ci gaba da mu'amala da Sunusi Bature Dawakin Tofa. Honorable Jobe, wanda ɗan majalisar yankin Sunusi ne, yana zargin hadimin Abba da haɗa kai da 'ya'yan tsohon gwamna Abdullahi Ganduje. Ya ce Sunusi na karɓo kuɗi daga ɓangaren Ganduje da kuma korar 'ya'yan NNPP a mazaɓarsu, wanda ya ce zai iya cutar da jam'iyyar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Ɗan majalisar tarayya Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe ya gargaɗi gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan mu'amalarsa da Sanusi Bature Dawakin Tofa. Ɗan majalisar mai wakiltar mazaɓar Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa a jihar Kano ya zargi Sanusi Bature Dawakin Tofa, Darakta Janar na yaɗa labarai a gidan gwamnatin Kano, da cin amanar NNPP. Gargaɗin na Jobe yana ƙunshe ne a cikin wani bidiyo da tsohon hadimin tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wato Hassan Cikin Zarano, ya wallafa a shafinsa na Facebook. Zarge-zargen da Jobe ke yi wa Sunusi Bature Dawakin Tofa. A cikin bidiyon, Honorable Abdulkadir Jobe ya zargi Sunusi Bature Dawakin Tofa da haɗa kai da 'ya'yan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da Gwaggo. A cewarsa, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan har za ka ci gaba da mu'amala da Sunusi Bature Dawakin Tofa a matsayin mai magana da yawunka, sannan ya dawo nan gidanmu na Dawakin Tofa da Rimin Gado yana haɗa kai da su Abba Ganduje da 'ya'yan Ganduje da Gwaggo, to wannan na nuna kai ne ka tura shi ya haɗa kai da su. Ya ci gaba da cewa Sunusi Bature Dawakin Tofa yana hana bayyana wa Ganduje yabo duk da adawar da ke tsakaninsu. Sauran zarge-zargen Jobe kan Sunusi, Honorable Jobe ya kuma ƙara da cewa Sunusi Bature yana karɓar kuɗi daga wajen 'yan ɓangaren Ganduje, wanda wani kusa da Jobe ya bayyana a matsayin kwangila. Ya kuma zarge shi da korar wasu 'ya'yan NNPP a yankin Dawakin Tofa, abin da Jobe ya ce na iya jawo wa jam'iyyar cikas a siyasar yankin. Mai girma gwamna, ina kira gare ka, kira na musamman, idan har siyasar kake kuma siyasar ci gaban Dawakin Tofa kake yi, to Sunusi baya wakiltar ka. Jobe ya ce siyasar da Sunusi Bature ke yi ba ta wakiltar gwamna Abba Kabir Yusuf ko Rabi'u Musa Kwankwaso. Sunusi Dawakin Tofa, idan har ɗan jam'iyyar mu ne, daga yau ya daina korar 'ya'yan jam'iyyar mu na NNPP kuma ya daina yabawa Abba Ganduje. Rikici ya ɓalle tsakanin Sunusi da Jobe. A baya dai kun ji labarin cewa NNPP ta tabbatar da ɓarkewar saɓani a tsakanin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa da ɗan majalisar tarayya Abdulkadir Jobe. An jiyo Sunusi Bature yana zargin Jobe da gaza sauke nauyin jama'a da ya rataya a wuyansa a majalisar wakilai, inda ya ce dole ne a faɗa masa gaskiya kan gazawarsa. A kalamansa, shugaban NNPP na Kano Dr. Hashim Dungurawa ya ce saɓanin ya samo asali ne kan kujerar Jobe, amma suna duk abin da ya dace domin shawo kan matsalar.